Sai kaso na biyu, su ko ba sa tuna Allah a lokacin yalwa, ba sa tuna Allah sai lokacin tsanani, amma suna cin yalwa ba sa tuna Allah. Suna tuna Allah lokacin tsanani, amma lokacin yalwa ba sa tuna Allah. Wannan ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin su da yawa cikin Alqur'ani, kamar wata aya da Allah ce wai za masal insana dhurru da ana li janbi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu dhurra marra ka allam yad'una ila dhurrin massa. Wannan mutum ya irin wannan hali, in cuta ta matsala ta same su, yana kwance zai riƙa kiran Allah, ko a tsaye ko a zaune yana kiran Allah. Idan Allah ya ce muka yaye irin waɗannan matsalar, sai su zarce a cikin wannan musibar, a cikin abin da suke na saba Allah, tamkar ba su taɓa kiran Allah subhanahu wataala ba. Da ya shiga tsanani sai kira Allah, yana ta roƙon Allah a kwance a zaune, amma da aka ana yaye masa sai koma cikin, yana shiga cikin yalwa da wadata, sai koma cikin sabawa Allah. A wata ayar Allah tabaraka wataala ya ce fa iza rakibu fil fulki da'aw Allah mukhlisina lahu din falamma najjahum ila al-barri idza hum yushrikun. Idan suna kan teku suka jirgin ruwa zai kife da su, sai su kira Allah suna masu tsarkake addini gare shi, suna masu kaɗaita Allah. Allah ya ce in muka tserar da su kuma suka ga sun dawo tudu, kawai sai su koma shirkarsu. Kaga irin waɗannan da Allah yake ba mu labari, lokacin da suka shiga tsanani sun tuna Allah, amma idan suna cin yalwa, suna cikin sun ga taka tsandauri, shikenan kuma sai su koma saba Allah subhanahu wataala. Shi sa ma al'allama Ibn Qayyim yake cewa da wannan ake gane muhimmancin tauhidi kaɗai ta Allah subhanahu wataala. Duk da kafirai ne suna cikin jirgin ruwa sun ga zai suna shirka da Allah kafin su shiga jirgin ruwa, amma da suka shiga jirgin ruwa suka ga jirgin ruwa zai bake kife da su, sai suka kira Allah subhanahu wataala suka kaɗaita shi ga bauta. Shi kuma Allah sai ya tserar da su albarkacin sun kaɗaita shi a lokacin. Amma suna dawa kan tudu sai su koma shirkar su. Saboda haka idan mutum irin wannan ne, dama lokacin tsanani baya tuna, sai tuna Allah, lokacin kuma da baya cikin yalwa shi kuma sai izabo baya tuna Allah. Misalin karar a wannan shine Fir'auna. Fir'auna la'anonin Allah su tabbata gare shi, lokacin da ya ga ruwa zai nutse da shi sai ya ce amantu annahu la ilaha illa allazi amanat bihi banu isra'ila wa ana muslim wa ana minal muslimin. Da iga ruwa zai nutse da shi ba makawa, sai ce na imani da irin abin nan da banu isra'ila suka yi imani da shi, wa ana minal muslimin. Wai yau Fir'auna ne yake cewa wa ana minal muslimin, ina cin musulmai. Duk fa da yake cewa ana rabbukum al'ala ma alimtu lakum min ilahin gairi, duk ya faɗi haka, amma yau ya ga wahala, ya ga tsanani, sai san Allah ya kira shi. To ya riga ya kai gargara mutuwa zai, shi sa ba za a amsa masa ba. Saboda haka yana faɗin haka, mala'iku suka ce ga wani sauti can ba mu saba jin sa ba, ba mu saba jin wannan sautin ba, saboda sautinsa ba a kai shi gurin mala'ikun rahama. Akasin Annabi Yunus, saboda Annabi Yunus ana kai sautinsa gurin mala'ikun rahama, shi sa suka ce sun san sauti amma a wani guri da ba su saba ganin sa ba a cikin teku. Shi ko wannan sai aka ce ga wani, mala'iku suka ce ga wani sauti can ba mu saba jin sa ba. Kawai sai ga mala'ika Jibril. Malamai tafi suka ce aka ɗauki tabo aka maka masa a baki dan kada i kalmar shahada ta daidai. Allah ta ce al'ana wa qad asaita qablu wa kunta minal mufsidin. Yanzu kuma kai ne yanzu da cewa wai kai ma musulmi ne, ka yi saban, ka sha bidirinka, ka kasance cikin mabarnata, shine yanzu zaka ce zaka yi imani. Saboda haka wannan shine misali karar akan masu tuna Allah lokacin da suke shiga tsanani.